Wannan shine abin da ya faru.
Kashi na 7.
Na yi ku.
Baban Maryam.
Yana faɗin haka sai ga sauran abokanmu sun iso. Kai, ya ne? Wai wata faka-faka ta samu ne? Na ji kamar kuna maganar wata kaza. An samu wata ƙaifaffiya ne? Wancan yarinyar ne muke magana a kanta, wannan mai hijabi ɗin nan. Ko da yaushe tana wani tafiya cikin hijabi, wai ita nan ustaziya. Shin a duniya akwai wata mace ustaziya ne? Al'amin ya fara labarta wa Kabir wanda ya kai tambayar. Kai, wai sai maka da akwai wata mace ustaziya a duniya? A irin wanda zaka gansu cikin hijabin nan rijib rijib, irin su ne masu kafa huɗu kai ɗaya. Na rantse ma idan wasu ka ji abin da suke aikatawa ba, sai ka tofar da yawo. Ai ba wata mace ustaziya a cikin duniya. Kawai ka manta. Kuma ma in banda abinka, ai mata ustazai wanda bayan iska ba sun fi daɗin harka. Ya kasance abu sabo kai ka fara buɗe shi. Haba, ai malam nake faɗin maka, first class abin gan kai. Ai abin ya fi daɗin tafiyarwa. To shi ya za a yi sani tunda bai taɓa yi ba? An ɗauke shi an kai shi har birnin daɗi, wai yaron nan ya kasa aikata komai. Kai! Wallahi, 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 Fahad, ka bani kunya. Nasir ne ya amsa maganan daga hannun Kabir. Ya ci gaba da kallo na yana faɗin, wallahi tallahi Fahad, kama kanka faɗa. Yanzu fa a wannan ƙarnin dukkan namijin da bai san mace ba, ka gane? To ka ce masa ba namiji ba ne. A wannan zamanin zagewa ake yi a yi da kyau. Ka gane? So ai gumma mami ya su gada. Kai, wallahi ka yi missing ga. Ka yi missing, baka samu ni'imar duniya ba. Wato a yanzu na fahimci wani abu. Dukkan namijin da zaka ji a daren farkonsa yana sambatu, yana faɗin maganganu irin na baki mota, na baki jirgi, zan siyar da Najeriya in miƙa miki kuɗin. Sam wallahi a yanzu na daina zargin sa. Sabida idan mutum ya shiga wannan birnin, Alhaji, ba don in yi sabo ba, sai in ce wallahi ko mahaifiyarka da mahaifinka ba ka iya tunawa da su ba. If za ka ji ka ɗauke wuta nake faɗin maka. Kai! Mata ni'iman duniya ne. Malam, duk namijin da bai san mace ba, to ka ce mashi jariri. Mata ni'iman duniya ne nake faɗin maka Fahad, ka buɗe idanunka, ka buɗe idanunka, ka gane me muke maka. Wannan karatun da muke maka ɗauke shi, ka fahimta. Ustazanci bai jagoran mutum ga komai. Face ƙauyenci, wannan ma ƙauyenci ne ai. Ok, tsaya, tsaya, tsaya. Na dakatar da Nasir. Ok, wato ni yanzu ni ne ɗan ƙauye. Ubangiji ya ce kar a kusanta abu, amma mutumin da yake nisantan abun shi ne za ka kira shi ɗan ƙauye. Wato a wannan zamanin kai a tunaninka saɓa ma Ubangiji shi ne wayewa? Ka je ka aikata masa, ka aikata barna wanda zai iya kasancewa mai lahani ga lafiyarka, mutuncinka, ba ma mutuncinka ba, mutuncin iyayenka. Allah na kallon abin da muke aikatawa, kuma dukkan abin da mu yi sai ya tambaye mu. Kuma sannan akwai mala'iku waɗanda suke gadin mu. Ku ji tsoron Allah wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, wallahi tallahi zina babban annoba ce. Zina babban annoba ce. Akwai me ke damun ku ne? Me yasa ba za ku fahimta ba? Ah, kai, baba, dakata, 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 ya isa. Akramakallahu, afakallahu ya sayyidi Shehu ustazu, ya isa haka. Ah, akan me? Au, wa'azi ka fara? To ai da ka sanar da ni da sai yanzu na je na siyo maka lasifika. Kaga sai a daura akan school ɗin nan ka rinka yi da ƙarfi bayan da kowa saƙon zai isa ko ta ko ina. Kai ɗaya ne ka je Islamiyya a cikin mu? Mustapha ne yake maganan a yaƙin da Al'ami ya katse shi. Ana ke faɗi maka shi fa Fahad ko? Ina ganin a duniya ba wanda ya kai shi ustazanci. Da an fara magana sai ka ji ya fara cewa ƙala lahu, ƙala kaza, ƙala kaza, ƙala kaza. Baya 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 bayan kuma shi Allah da kanshi yake cewa Alamin, Alamin, wait, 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 dakata, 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 dakata. Ka fara dan Allah ka fara. Mu ci gaba da yin maganan duniyan, ka gane, ka fara, ban so ka ja wata aya ko dan Allah daina, ka dakata. Ka dakata sabida ka a zuwa irin na kwanaki ba. Ok, cimma mutunci zaka yi kenan. Ban je makarantar Islamiyya ba. To na je na gudo. Sai kuma aka yaya ne? Za ka kana da damar da zaka sanya na a wuta ne ko aljanna? Ko me? A'a, ni ban ce ina damar da zan sanya ka a wuta ko aljanna ba. Amma dai kai ma ka san cewa wanda ya aikata abin da bai cancanta ba, ya san makomarsa, Allah mai gafara ne. Amma ka rinka aikata abu a sa'ilin da ka san cewa wannan abun ba mai kyau ba ne. Ka rinka yi ma Allah izgili kenan. Kai ma ka san cewa makomarka ba za ta yi kyau ba. Kabir ya dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu. Ka gaba ba, Manta da ustazancin nan. Akwai shi wannan malamin da muke zuwa Islamiyya gurin shi, ba ustazu ba ne. Ni mutumin nan ban san me yasa na tsani mutumin nan, ina jin haushin shi. Nake faɗi muku, wallahi idan mu fara sallah, 24 hours sallansa. Kawai ya sallan isha ɗin nan, yar abin nan ai faka faka kawai ai. Shi mutumin nan idan ya fara sallah, ya jawo wancan suran, ya jawo wancan suran, 24 hours ake yi. Kaga wallahi da a ce zan samu wani chance ba, zan samu wata mace zan samu na tura masa ta gama mun da shi. Wannan maganan da ya kai ka sanya sauran suka yi dariya. Nuruddin, wanda bai yi magana ba tuntun sai a karan farko, ya ce, "Ka aiko da ka ja mu ustazu matsala." Da an dan taba shi sai ya ce, "Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam." Da an ka taba shi sai ya ce, "Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha." Idan komai ya kammala, ya riga ya samu abin da yake so, hankali ya dawo jikin shi, sai fara, "Subhanallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi, ya salam, ya salam, ya salam." Ka san ustazai ɗin nan da makalan murya ana wani kamar nan, ka gane dai ai. Haka dai suka ci gaba da maganar isgilancin su, ina jin su. Kamar dai ne musu tuni da cewa malami shi wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan kuma dukkan wanda ya raina malami ko ya isgilanci ga malami, iya kankantar shi kuwa, to kamar ya isgilanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun kasance masu girma ne a cikin al'umma. Allah yana martaba su. To wanda Allah ya martaba, idan kai maganar isgili a gare shi, ko kuma ka nuna cewa bai kai ba, ko kuma dai ka faɗi wani abu wanda bai cancanta a gare shi ba, kana faɗa da wane kenan? Dukkan dai wanda ya taɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tabbaci haƙiƙa taɓa Allah ya yi. Kaga duk ma ba wannan ba, ija maganan wannan ustazancin da me da me da me da Allah. Alamin, yanzu me next plan? Ka san ni fa yanzu na riga na gane hanya, ido na ya buɗe, ka gane dai yanzu ko? So me next plan? Ya za a yi ne? Ina za a sama mana wasu gasassun kajin ne? Alamin ya dube shi irin cikin mamaki na wasa. A yaron nan naka fa za ka kwaci shugabancin nan ne. Mustapha ya kai gyaran murya. Akwai wani ma nan kawai ne ya shiru ne dai. Wallahi ka gan nan jiya fa ko? Na gode, na gode abokina. Idan Daddy ya ka dawo daga abroad, neman alkawarin wani dunkuli. Nan suka ci gaba da labarta abin da ya faru a daren jiya. Wani abin idan suka faɗi sai na ɗaga idanu na kalle su. Wai anya kuwa waɗannan abokaina ne?